Tinubu ya ƙara yin magana da ta razana 'yan Najeriya a halin yanzu, domin wannan saƙon gidajen yaɗa labarai ko ina yanzu saka ake, kuma wannan saƙon tun daga ƙasar China fa Tinubu ya aiko da shi.
You might be hearing from home now in the last few days about fuel prices. But can we help it? Can we develop? You use their good roads there. You see electricity being constant. You see water supply being constant and running. What is the critical path to get us there? And not take hard, painful decisions to pave the way. I want you to provide the leadership that is necessary, and I'm committed to that.
Kamar yadda kuka jiyo kunnen ku cewa Tinubu ya ce watakila za ku iya jin ƙarin farashin man fetur a Najeriya. Mun ɗauki wannan tsauraran matakan ne don ciyar da ƙasar gaba. Aiko san da ya gama magana kawai sai ga ministan yaɗa labarai suna tafa masa. Aiko takanas ta 'yan Najeriya suka ce to suna zargin cewa fa ministan yaɗa labarai yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zuga tsohon ne yake ƙara yin abin da yake so. Hanya shugaba yana magana kuna tafa masa bayan bai san halin da talakawa suke ciki ba. Biyo bayan manyan matsatsalu da suke faruwa a Najeriya. Uka kafin ka ce meye wannan kwa sai ga ƙungiyar NLC ita ma take cewa fa 'yan Najeriya idan ba su yi wasa ba sai sun sai litan mai ₦5,000 a wannan mulkin na Tinubu. Daga alamu suna gaba-gaba, kuma bayan haka ma bata rufe bakinta ba sai da ta kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da a gaggauta dawo da farashin mai yadda yake da. Yanke muku labari ya koma gajere, wata majiyar ma an ce fa Tinubu ya ce yana so ya mana tituna ne irin na ƙasar China. Kar mu kaita da nisa da ku, wanda shiri kuka wa Tinubu 2027? Yawan mutane na ga wani application nan, datar su tana da inganci. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ɗin wannan application ɗin MZ Telecoms.